Yayin da yake gabatar da ƙudurin a gaban zauren majalisa, ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Gabas, Yakubu Almajir, ya bayyana mahimmancin wannan hanya, yana mai cewa za ta haɗa ƙauyuka da dama tare da inganta cigaban tattalin arzikin jiha, domin al'ummar yankin na samar da amfanin gona mai yawa.
Hanya ce wadda za ta taimaki al'umma kuma za ta kawo ma jihar Zamfara revenue, domin ƙauyuka ne masu noma shinkafa, masara, rogo, waken suya da ma gyaɗa. A dubi al'ummar wannan yanki da idon rahama domin samun wannan hanya mai tsayin kilomita daga Lambar Sakarawa zuwa Sakarawa Village.
A yayin tattaunawar dai, wasu daga cikin 'yan majalisa da na halarci zaman sun tofa albarkacin bakinsu tare da roƙon gwamnatin jiha da ta ɗauki wannan buƙata domin rage raɗaɗin wahalar da al'ummar yankin ke fuskanta.
Da al'umma sauƙin shige da fice na zuwa kasuwanni da zuwa titin da yi linking zuwa manyan garuruwa.
Hanya ko da ba ta generating kowane irin revenue, to hakika idan aka yi ta, inda za ta amfani al'ummomi waɗanda suke wannan yankin, to ina ganin ba ƙaramin fa'ida ba ne da kuma sauke nauyi.
Daga bisani dai, kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, Bilyaminu Ismail Moriki, tare da amincewar dukkanin membobin majalisar, ya buƙaci gwamnatin jiha da ta gaggauta aiwatar da wannan aiki domin amfanar al'ummar yankin da ma jiha baki ɗaya.
It is your wish to call upon the Zamfara State government to consider on a 5-kilometer road from Lambar Sakarawa to terminate at Sakarawa village in Bungudu East constituency of Bungudu local government. Those in support say aye. Those against say nay. Aye. The ayes have it.
Bello Sani Maradun, labarun NTA.